Malai ce kamar yanda Allah madaukakin sarki yayi mawa manzo sallallahu alaihi wasallam da masoyinsa Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu hina laja ila ghari Thawr, lokacin da shi ma ya je ya samu mafaka a ina? Kogon da yake a jikin dutsen Thawr. Waje mushrikuna min Quraishin fi talab, lokacin da mushrikan Makka suka zo daga cikin Quraishawa suna neman ina yake, sun lalube shi ba su gan shi ba, sun lalube Sayyidina Abubakar ba su gan shi ba, kuma an san amina juna ne, kuma an san yayi imani da shi, ba a gaban su ba, ba a gansu ba, zaton shi ne suna tare, sai aka bazama zuwa ga neman su a duk inda suke a zo da su. Falam yahtadu ilaihi ma annahum yamurruna alaihi, kwata-kwata da ɗai Allah bai shiryar da su su dace da ganin ina suke ba, ga shi dai suna wucewa ta kusa da inda suke din amma ba su gansu ba saboda Allah madaukakin sarki bai nufa ba. Wa indaha qala annabi sallallahu alaihi wasallam hina ra'a jaza as-siddiq fi qawlihi ya rasulullah law anna ahadahum nazara ila mawdi'i qadamayhi la absarana. Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa da abokinsa, masoyinsa, amininsa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, lokacin da ya fuskanci Sayyidina Abubakar ya tsorata, yana ganin cewa mutanen nan da suke kai komo a ƙofar kogon nan kaɗan ya rage su gansu, ya ce ya Rasulullahi, da waninsu zai sunkuya gurin gurbin da ƙafarsa take kai to da zai gan mu makala a cikin wannan kogon, saboda tsananin yadda suka yi kusanci. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Ababakar, ma zannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma. Ya Abubakar, me zatanka ga wa'inda suke guda biyun da Allah ne na ukunsu? Ma'ana mun fito domin Allah, mun fito bisa umarnin Allah, muna masu imani da Allah, mun taho domin ɗaukaka kalmar Allah. Allah yana tare da mu tarayya wadda take yana ba da kulawa ta musamman ga bayinsa wanda suka yi imani. Ballantana ɗan gatan Allah manzo sallallahu alaihi wasallam. Mu biyu akan wannan aiki da kan wannan manufa, me kake zato wan Allah madaukakin sarki zai yi da lamarinmu? Ai zai ba mu kulawa. Idan har Allah yana ba bayansa wanda suka yi imani kulawa, to ai manzo sallallahu alaihi wasallam shine yafi kowa cancanta da ya samu kulawa ta musamman daga Allah madaukakin sarki. Wa qad qala ta'ala, malam ya ce Allah madaukakin sarki ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Malam ya kawo mana wannan aya da Allah madaukakin sarki ke hakaita mana wannan mawqif din a cikin suratul Tauba, da cewa idan ma ba ku taimake shi ba akan abin da ya zo da shi na addini, to Allah madaukakin sarki ya riga da ya taimake sa lokacin da ya fito da shi da wannan abokin nasa, wannan masoyin nasa, wannan sahabin nasa, lokacin da suka kasance a cikin kogo su su biyu ƙwallon ƙwal, ga mushrikai sun zo neman su, amma manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tahzan inna Allaha ma'ana, kada ka damu, Allah madaukakin sarki yana tare da mu. Lokacin da suka samu wannan a zuciyarsu, fa anzalallahu sakinatahu, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da amincinsa da nutsuwarsa alaihi a gare sa, wa ayyadahu bi junudin lam tarawha, ya karfafe sa da wasu dakaru wanda idanunku ba sa ganin su. Suwa kenan? Mala'ikun Allah madaukakin sarki. Allah ya saukar da su domin su ba wa manzo sallallahu alaihi wasallama kariya. Wa ja'ala kalimatal ladhina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun Hakim. Malaka mana wannan ayoyi dan ya wasafta mana, ya ƙoƙarin alakanta yanayin ga manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin kogo da Sayyidina Abubakar da kulawar Allah madaukakin sarki ta musamman, kamar yadda waɗannan Ashabul Kahfi sun kasance a cikin kogo suna guduwa daga kan shirka da al'ummarsu suke kai domin su kuɓutar da addininsu da kaɗaitawarsu ga Allah maɗaukakin sarki. Allah ya kasance a tare da su. Malam ya ce fa qissatu hadha ghari, labari ko tarihi na wannan kogo, wanne kenan? Kogon Sayyidina Abubakar da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ashrafu wa ajallu wa a'zamu min qissati ashabil kahf, ya fi girman sha'ani, ya fi ɗaukaka, ya fi daraja akan wannan.